Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin babana kashi na 5. Muna shiga gidan sunan. Hafsa suka yi nasu wurin. Ko ɗakin da mai jego take ba su ƙarasa ba. Ni da Anti Mubina muka ƙarasa har uwar ɗakan mai jegon. Lokacin babu mutane ma sosai. Aka ɗan ‘yan gaishe-gaishe, Anti ta hakimce a gefen gado. Ta janyo waya hannunta ta fara danne-danne da kiraye-kirayen waya. Gaba ɗaya na ji na takura don ban san kowa a wajen ba. Gashi su Hafsa sun ɓace a cikin gidan kwata-kwata. Wata farar mata ta shigo, ita ma kana ganin ta ka san ‘yar uwarsu Abu ce. Dan ga kama nan kamar an tsaga kara. Da ɗan saurinta ta shigo tana mitar ina su Ni'ima suka shige ne. Sun bar ta da aiki ita kaɗai. Ta kalli sauran matan da ke ɗakin ta ce, "Ku taso mu je mu gama aikin samosa ɗin can." Duk suka mimmiƙe yayin da Anti Mubina ta ƙara hakimcewa a kan gado. Ni kam ganin zan takura na tashi na bi bayan waɗanda suka tashi. A can BQ suke yin aikin. Na shiga na kama musu muka fara aikin suyar samosa. Anti Amina, kamar yadda na ji ana kiranta, ta kalle ni tana murmushi ta ce, "Ke ce wadda take aiki a gidan Ibrahim ko?" Na gyaɗa kaina ta ce, "Ai last week na sha labarinki a wajen Hafsat har sai da kunnuwana suka gaji." Na yi ‘yar dariya na ce, "Ai Hafsat akwai surutu." Ta gyaɗa kai. Kafin muka gama aiki mun saba da Anti Amina sosai. Sai Ni'ima suka dawo ɗauke da plastic robobi waɗanda za a zuba soye-soyen da aka yi a ciki. Kusan dukansu sa'annina ne. Sadiya ce ta girme mu sosai don ta ba mu kusan shekara 3 zuwa 4. Dukkansu suna jami'ar Bayero. Ita Ni'ima a level 2 tana Mass Comm ne, yayin da Sadiya take shekararta ta biyun ƙarshe a BS. Kafin ka ce me mun saba da su kamar wanda muka yi watanni da sanin juna. Muna gama suyar samosa ɗin muka fara shirya abubuwa a cikin robobi. Muna sawa a cikin leda. Abinci dama shi odarsa aka yi. Sai gab da la'asar muka koma cikin gida. Anti Mubina ba ta nan, wai ta tafi gidan wata 'yar uwarsu da ke aure a cikin unguwar. Ina jin ƙananun maganganu na tashi game da halayen Anti Mubina ɗin. Kun san taron mata ba a raba shi da ƙananun maganganu. Balle harka ta haɗo ku da dangin miji, dama sai a hankali. Ni dai na kunnen uwar shegu da su, don ba harkar shiga ta ba ce. Wanka muka sake yi. Ni'ima ta bani wasu riga da siket na Swiss lace na saka, saboda nawa na lalata su da abun fulawa sun yi fari tas. Bikin suna ya ci gaba da gudana lafiya ƙalau. Ina daga cikin masu kai da kawo na entertaining ɗin baƙi, kawo abinci, ɗauke kaya, ɗaukar gifts ɗin mai jego da wasu abubuwa. Duk inda na motsa da suna Anti Amina nake motsawa. Na ga alamun na shiga ran matar sosai. Anti Amina ita ce babbar yayar su Abbu, kuma babbar ɗiya a wajen Alhaji Masa'udu Galadanci. Su shida ne a wajen iyayensu, kamar yadda Sadiya take bani labari. Anti Amina ce babba, sai Abbu, sai Anti Rahina. Aminu yayan Sadiya yana Bangladesh yana karatu, sai Sadiya da Ni'ima auta. Family ɗin sun burge ni sosai. Na kula da haɗin kansu ƙwarai da gaske, abin ya burge ni ba kaɗan ba. Ina son ganin 'yan uwa waɗanda suke kula da zumuncinsu sosai. Ba mu muka samu kanmu ba sai bayan isha'i. Mutane duk an tattafi sai baƙi na nesa da dangin mai jego na kusa. Muna wani ɗaki da ke kusa da na mai jego, inda a nan muke budurinmu. Hira muke da su Ni'ima lokacin da Hafsa ta leƙo ɗakin ta ce, "In fito, Abbu ya zo za mu tafi." Na ɗan haɗe fuska jin an katse min hira mai daɗi da muke yi. Amma haka nan na tashi saboda bana da yadda zan yi. Na fito sai Ni'ima suka biyo bayana. Ɗakin Anti Rahina na shiga da niyyar yi mata sallama. Abu na zaune a cikin falonta kusa da Anti Amina, yayin da mai jego take zaune a kujera ɗaya rungume da bebinta. Da alamar hirar 'yan uwantaka ake yi. Na durƙusa na gaida Abu tare da yi wa su Anti Amina sallama. Abu ya miƙe na bi bayansa. Su duka har mai jego suka fita mana rakiya. Su Kasim na jikin motar Abu ɗin suna jiran mu. Duka muka shiga cikin motar. Su Ni'ima suka leƙo suna ƙara min sallama. Dama mun yi exchanging ɗin lambar waya. Anti Amina ta miƙo min wata leda mai ɗan girma tana ƙara min godiya. Tare da jaddada min in fa nemi maganin ciwon ciki in sha, ina amsa mata da to. Mai jego ma ta leƙo tana min Allah huta gajiya da godiya sosai. Abu kam baki a sake yake kallon 'yan uwan nasa cike da mamaki. Wannan shine karo na farko da suka fito wai da sunan su yi mishi rakiya. Sai daga baya ya kula ashe ma ba shi aka yi wa rakiyar ba.
Kulawar da ya kamata a ce matarsa ce suke wa sun ƙare da ba wata can. Abin da ya kamata a ce matarsa ce ta yi suke yi mata wannan yabawar wata can take yi musu. Ko da yake bai ga laifinsu ba. Mubina ita ta yi wasa da garinta har ya yi ruwa. Shi kansa ya ji haushin abin da ta yi yau a wajen sunan nan. An ce tun da ta je gaida mai jego ba ta ƙara yi wa kowa magana ba. Ko Anta Amina ba ta gaida ba. Daga baya ma suka ce wai ta ajiye musu 10,000 ta tafi tun kafin a yi azahar. Abin da ya ɓata ran Anta Amina kenan, ya girgiza kai cike da takaici. Duk iya ƙoƙarinsa na ganin Mubina ta raɓu da danginsa don su saba, abin ya ci tura. Shi har bai san mai zai mata ba. Sai da muka gama sallamar mu sannan muka koma gefe. Suka tsaya suna kallon mu tare da ɗaga mana hannu. Har Abba ya ja mota muka tafi. Tunda muka fara tafiya babu wanda ya yi magana. Su Hafsi tuni an yi barci a kan cinyata. Muna isa gida na cicciɓe ta muka wuce. Abdallah ya ɗauko min ledar da Anta Amina ta bani. Ɗakin Hafsi na fara wucewa na kwantar da ita. Closet ɗinta na buɗe na ciro mata kayan barci, na dawo na cire mata na jikinta na saka mata waɗannan. Addu'ar kwanciya bacci na tofa mata tare da sauka daga kan gadon a hankali gudun kar in tashe ta daga bacci. Ina juyawa na ci karo da Abu a bakin ƙofa a jingine yana kallon mu. Na sadda kaina ƙasa na je zan wuce ta gefensa. Pak ɗin magani ya miƙo min, na sa hannu na amsa ina kallonsa cikin alamun tambaya. Maganin ciwon ciki ne, Anty Amina ta ce in baki. Ki sha kafin ki kwanta. Na gyaɗa mishi kaina, sai da safe ko? Ya faɗa yana kaucewa daga bakin ƙofar ɗakin. Na bi ta gefensa na wuce ya bi ni da kallo. Ina shiga ɗakina kayan bacci kawai na saka na afa maganin a bakina. Sai da na ɓata mintuna kusan 10 yanda maganin zai yi settling a jikina sannan na kwanta. Babu daɗewa barci ya kwashe ni. Ni kaina na san cewar a matuƙar gajiye nake. Saboda ba ƙaramin aiki muka sha a gidan sunan nan ba. Sai ƙarfe 10 na safe na tashi. Na yi miƙa mai tsawo ina jin gwiwoyina kamar an bibbige min su. Kai tsaye toilet na faɗa na yi wanka da ruwa mai ɗumi. Na yi brush kafin na fito. Wando jeans ne na saka wanda bai kama jikina ba da shirt. Na ɗaura kitson kaina a cikin tafkeken hairband na ɗora hula a kaina. Falo na fito saboda wata mahaukaciyar yunwa da take na niƙa ta. Babu kowa a cikin falon, haka babu hayaniyar yara. Na san suna makaranta. Anty Mubina na hakimce akan kujera a falon. Da takardu a gabanta tana buga lissafi. Na durƙusa a gefenta ina gaida ta. Hankalinta yana kan takardun ta amsa min. Baki na ɗan taɓe na miƙe. Har ga Allah halayen matar nan ba sa burge ni. Wata na ɗaya a cikin gidanta amma wani idan ya ga yadda take jizga ni sai ya yi zaton baƙuwar jiya ce a wajenta. Kan dining table na wuce kaina tsaye sai dai wayan babu komai. Cike da mamaki na tsaya ina kallon wajen, a raina ina tambayar ko lafiya. A iya sani na ni dai a gidan nan ko an gama cin abinci ba a ɗauke kayan sai idan za a sake shirya wani. Daga bayana na ji anty tana cewa yau ba mu girki ba. Harira ba ta nan, ta je garinsu wajen biki. Yara ma sai oat na dama musu. Ki je kicin ke ma ki dama. An jima kaɗan zan ba da a yau take away. Na jinjina kaina cike da mamaki. Oat? Yaushe rabona da in sha shi? Kicin ɗin na wuce, kulolin da aka yi amfani da su ba a wanke ba. Suna cikin sink har sun fara wari. Na yi iya dube-dube na a kicin ɗin ban samu abu mai sauƙi da zan saka a bakina ba. Dan ba zan iya dama oat in ci ba. Kawai ledar da Anty Amina ta bani jiya ta faɗo min a raina. Da sauri na koma ɗaki na janyo ledar na buɗe. Tarkacen su donuts ne da cake da cincin da su biskit ne a ciki har da naman suna. Falo na koma na buɗe fridge na ɗauko lemo exotic na dawo na yi ɗaiɗai a tsakiyar ɗakina na fara ci. Sai da na ji na yi nak sannan na tattare sauran na ajiye a gefen gado. Waya na ɗauka na buɗe, miss calls na gani bila adadin. Na su Ni'ima da na Dadi. Sai wata baƙuwar namba da ban sani ba. Su Ni'ima na fara kira suka mun ban gajiya sannan na kira baƙuwar namban nan. Ashe Anty Amina ce. Ita ma dai ban gajiyar ta yi min har sai da ta saka ni jin kunya yadda take ta yaba min. Tana sa min albarka. Muna yin sallama da ita na kira Dadi. Nan muka kwashe lokaci mai tsayi ina bashi labarin abubuwa da suka faru cikin weekend ɗin. Bayan mun yi sallama kan gado na koma na kwanta ina saƙe-saƙe. Ban san iya lokacin da na ɗauka ina tunani ba.
Sai dai na buɗe idona na ga ƙarfe 12 ta yi. A raina na ce, su Hafsa ƙarfe 2 suke dawowa daga makaranta. And I can't stop imagining ya suke managing out a cikinsu fiye da awanni 5. Cak na tashi na fito falo. Anti ta gama lissafin nata, tana zaune ne kawai tana kallon tashar CBN. Na zauna a gefenta na ce, "Anti, me za a girka ne na rana? Na ga su Hafsa sun kusa dawowa." Ɗagowa ta tana kallo na cikin wani kallo da na kasa gane ma'anarsa. Ta yamutsa baki kafin ta ce, "Ke kin iya girki ne dama?" Sosai ma, ina taya Momi idan tana yi. A raina ku cewa nake, a yadda nake ji na akan girki, Allah na tuba. Ai gani nake zan iya ƙarawa ko da wani irin chef ne. Saboda ba yabon kai ba, dishes dai tun daga kan na Hausa, na Yoruba da abin da ya danganci mai jajayen kunnuwa. Na ƙware a yin su. Don Momi na gwana ce in dai akan girki ne. Sai da ta ƙare min kallo kafin ta ce, "Ki dafa shinkafa da miya to. Za ki iya kuwa?" Na ɗan yi murmushi kawai, da alamu gani take yi girkin wani ƙatoton aiki ne. Ba ta san a wajena kamar shan ruwa ba ne. Zan iya, anti. To shikenan, ki je ki fara. Babu musu na tashi na faɗa kicin ɗin ina tattara hannun rigata. Tsaye na tsakiyar kicin ɗin ina tunanin ta inda zan fara. Kafin na tunkari freezer, kayan vegetable da nama da dangin kifi a shirye kala-kala a ciki. Saboda tsabar ajiya, duk da cewa a cikin freezer suke, amma sun fara sauya kama. Kashe freezer ɗin na yi yadda zan samu in ciro kayan cikin sauƙi. Na shiga store, nan ma kayan abincin ne danƙare kamar a supermarket. Babu nau'in da babu, daga na gida har na waje. Maimakon shinkafa da miya sai na fried rice, wadda na wadata ta da dangin veggies. Na yanka hanta ƙanana a ciki. Na ɗauko fresh sardine na wanke na yayyanka shi. Na soya wanda zan yi decorating ɗin shinkafar da shi. Ina tsaye ina slicing ɗin albasa wadda zan yi onion sauce da ita. Ban ji shigowar mutum kicin ɗin ba, sai magana na ji a bayana. "What are you doing here?" Na juya a firgice na kalli wajen da sautin murya yake tashi. Abu ne tsaye a ƙofar kicin ɗin ya rungume hannunsa a ƙirji. Yana kallo na. Na ji na diririce, da ƙyar na iya cewa, "Girki?" Na faɗa kamar ina tambayarsa. Ya shaƙi numfashi yana ƙumshe idanunsa. "Oh, what a delicious smell. Me kike dafawa haka? Ya cika mana hanci da ƙamshi." Ɗan murmushi na saki kaɗan, "Fried rice ce. I hope kin kusa saukewa." Na gyaɗa kai nan ma, nan da 'yan mintuna zan sauke. Ya juya zai bar kicin ɗin. "Okay, I will go and take a shower. Then sai in dawo." Ya ƙarasa fita daga kicin ɗin. Ya gode Allah a ƙasan zuciyarsa, dama dawowa ya yi, ya yi wanka ya fita, ya sama musu abincin da za su ci. Sai kuma yana shigowa ya ji wani mahaukacin ƙamshin abinci yana fitowa daga kicin, wanda ya taso mishi da yunwarsa ta kwana da kwanaki da yake dannewa da lemuka. Yana shiga kicin ɗin ya ci karo da beautiful sight a cewarsa. Tana yanka albasa a cutting board cikin ƙwarewa kamar irin chef cook ɗin nan a five star hotel. Da ƙyar ya iya suppressing ɗin urge ɗin da ya taso mishi, wanda ya san mawuyacin abu ne idan bai zubar mishi da kimar shi ba a idon yarinyar har abada. Sai kawai ya bige da jingina da bango. Bari mu dakata a nan, sai mu haɗu da ku a shiri na gaba.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.